Manoma a jihar Adamawa sun kirayi gwamnatoci a dukkanin matakai da su yi wa Allah da manzonsa su taimaka wa manoma, musamman ma na rani, duba da yadda aka ƙara farashin man fetur, lamarin da zai haifar da matsaloli da dama a lokacin noman rani. Alhaji Abdulrazak Abubakar, shugaban ƙungiyar manoma Yaukore da ke Jambutu a ƙaramar hukumar Yola ta Arewa da ke jihar Adamawa, ya ce noman rani a bana fa in ba a yi gwamnati ta shiga tsakani ba, to za a samu matsaloli.
Yanzu ai maganar noman rani, ai an riga an shiga shirye-shiryen noman rani. Don duk mutumin da zai yi noman rani yana da kyau ya fara shirye-shirye tun watan 8, watan 9, ya tabbatar ya samu gona, ya yi shirye-shirye a ƙasa wanda zai yi noman ranin nan. To shi noman rani bana kam ba magana, maganarsa guda ne: za mu ɗauki yanzu mu tattara kayanmu da ƙoƙon baranmu, mu je mu faɗa a wurin gwamnati, mu kai mata kuka da roƙo. Watakila ko da za mu samu tallafi na injimummuka masu amfani da hasken rana, ko za mu samu injimummuka irin na solan nan, ko wasu dai wanda suke da aiki na sauƙi, ko na gas, amma shi ma mai sauƙin. Don in ba haka ba, talaka ba zai iya noman rani ba, kuma talaka shine yake ciyar da ƙasa, kuma shine abincinsa yake karya farashi ko ta ina aka je.
Alhaji Gana shi ma manomin rani ne, ya bayyana irin matsalar da za a iya fuskanta in har ba a taimaka wa manoma ba.
Halin yunwa ne gaskiya lillahi. Dan because abin da zai sa na faɗi wannan maganan, idan ka kula yanzu a harkar noman rani, a misali lita 1 na fetur a wani waje ana sayarwa ₦1,200, 1,200 da naira 70 per lita. Kuma a daga safe zuwa yamma no less than za ka ƙona lita 15, lita 20. Idan ka buga kuɗin lita 20, kusan ₦30,000. To every week za ka dinga sa ₦30,000 talatin ne, ko kuma kana sa ₦60,000 sittin. A sati za ka yi bayi sau biyu. Za ka dinga sa ₦60,000 sittin kowane gonarka. Wannan a ƙiyashin ƙaramar manomi kenan. Idan muka zo wajen babba kan sai abin da Allah ya yi. Ɗaya kenan. Na biyu, batun maganan komai na lamarin noma na rani a yanzu. Gramoxone guda ɗaya ana sayarwa, before ana sayar da shi ₦1,500, 1,800. Yanzu Gramoxone mai kyau ₦6,500. Imagine. Nawa za ka saya ka je ka fesa gonarka? Kuma duka duka gaba ɗaya goyo huɗu za ka yi ya ƙare. Ko ba gaskiya ba? Ba yanda za a yi idan ba an tashi ba. Misali yanzu mun shiga cikin damuna, ƙarshen watan damuna, muna ƙarshen watan 9. Muna cikin watan 9 ya kusan ƙarewa. Ga inda ambaliyar ruwa ya cinye gonakinmu, kana gani gaba ɗaya ruwa ya cinye shi. Ba a cire wannan ba, kuma za mu shiga na rani, kuma ga wannan ba illar tahi da ake ciki na tsadan mai, an cire tallafi. Roƙona guda ɗaya a wajen gwamnati. Idan manoma sun noma an cire, abinci zai sauƙi, komai tsadan abinci, abinci zai sauka. Amma fa sai gwamnati ta zo ta shiga ciki, sai kuma gwamnati ta zo ta ba da tallafi. Ba yanda za a yi gwamnati ba ta ba da tallafi ba. Manomi ya ɗauki kuɗinsa ya je ya ciwo bashi a banki ko wani abu ya zo ya sa kuɗinsa, kaga dole fa sai ya cire kuɗin bashin banki da ya ci. Kuma kaga abinci a wannan gurin muna Allah rufa asiri ba, kaga ba sauƙi za a yi ba. Amma idan gwamnati ta shiga cikin wannan tallafin, aka kawo solar panel, water pump solar, aka ba manoma. Dan gwamnati mun san tana bayarwa, baya zuwa hannun manoma. Maganar gaskiya, baya zuwa hannun manoma. Masu uwa a gindin murhu su suke karɓan wannan tallafin.
Malama Aisha Musa ta ce in har ba a yi noman rani ba, to fa za a fuskanci matsaloli da dama.
Gaskiya in dai har ba a samu aka yi noman rani ba, zai haifar da matsaloli da yawa, musamman yunwa da cututtuka. Domin duk mutumin da yake tare da yunwa, to yana tare da cuta. Kuma abubuwan yanda yake tafiya yanzu ba kamar da ba ne. A bara dai mun yi kuka muka ce fetur ya yi tsada, to bana ya ninka na bara. Mun ce taki ya yi tsada, kuma gashi na bana ya ninka na bara. Idan har abubuwan suka ci gaba da tafiya a haka, a gaskiya za a shiga matsala sosai. A yanzu yanda ake ga ake fama da yunwan nan, to wallahi in ba yi noman rani ba, wannan kaɗan ne aka gani. Gashi na damunan bai yi kyau ba, ga na ranin ɗin, ga yanda abubuwan yake tafiya. Idan aka cika gaba da tafiya hakan ɗin, abubuwan zai kawo mana damuwa, musamman mu mata. Tunda yanzu yanayin abubuwan yanda yake tafiya, za ka ga gida kamar musamman ni, ni ma matan aure ne kuma ni manomiya ce, ko ba haka ba, ina da 'ya'ya. To dole ne ba zan zauna in ce wai ina jiran miji wai sai ya kawo min ba. Abubuwan ya wuce yanda ake tunani. A da ne za ka zauna a gida, Miji ya kawo maka abinci, ya gama maka 12. To a yanzu shi yasa mu ma ya zama mana dole mu fita mu yi noman nan. Idan ba mu yi noman nan ba, ba za mu samu abubuwan su tafi ba, ga 'ya'yanmu, ga mu nan mu da kanmu. So dole ne abubuwan ɗin dole sai da noma. Ya kamata gwamnati ta shiga wannan harkan ta taimaka mana mu samu mu yi noman ranin nan.
Sau da dama dai manoma na kokawa saboda ba sa samun tallafi yadda ya kamata, walau daga gwamnati ko daga ƙungiyoyi, lamarin da ya sa suke samun matsaloli a kodayaushe, duk da cewa gwamnatoci na cewa suna iya ƙoƙarinsu wajen bunƙasa harkokin noma a faɗin Najeriya.